Danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa.
Karfe laka, itace gari, bindiga sarewar yara, kwalba a waran yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Yanzu na da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
Allah sarki Bilatu. A duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin kaman kan marabu. Kuma sai in ji gaba ɗaya da ma a ce kawai an ɗaura auren mu shikenan mu ta zama waje ɗaya.
Ni ma haka nake ji a koyaushe. Amma to yaushe za a ɗaura auren sai mu kasance tare?
Ai ke gimbiya ce, ko yanzu yanzu kika ci a ɗaura yanzu yanzu nan sai ki ji wuf kawai idan kika ce sai a ɗaura.
Ka ganka ko? Kai ba za ka daina zolaya ba?
Ok, idan na faɗi gaskiya shine zolaya?
Ba gaskiya ba ne, ta ina na zama gimbiya ne kuma? Duk matan da suke ƙasar nan, ta ya za a yi zama gimbiyansu?
Ke kike kallon su mata, ni gona ba mace ban da ke. Allah, Allah Bilatu. Ki san me? A duk lokacin da muke tare da ke sai in dinga jin tausayin ki. Sai in dinga ganin kaman idan na yi nesa da ki kaman ba zan zama garkuwa a wajen ki ba. Dole idan ina kusa da ki sai na zama kaman ni ne garkuwa.
Daman kai garkuwa ne mana.
Allah.
Kuma soyayya dama ai tausayi ne. In ba tausayi ai ba soyayya.
To ni kuma baki gaya min na ba, kin san menene? Irin kulawar da kike bani. Gaba ɗaya sai in ji kaman ko da a yanzu kin san aka ce mutum ya auri huɗu. To amma sai in ji ko da huɗu ne ke kaɗai irin kula da zaki ban huɗu ma ba za su iya ban ba. Miki alkawari?
Eh.
In ce ba zan ƙara ba.
A wallahi ko ka faɗa wasa ne.
Wato abokina, a gaskiya ba baran ɗan sagale hulan nan. Wato soyayya ku da Bil'atuwa take ko Bil'atuwa sunan ne fa da wahala.
Kar ka ɓata mata suna.
Bil'atu.
Bil'atu yawa.
Wato soyayya ku da ita tana burge ni.
Me yasa ka faɗi haka?
Ba me yasa na faɗi haka zaka tambaye ni ba. Me yasa na san haka?
To me yasa ka san haka?
Bayan ni na gani da idona yadda take baka kulawa, abin yana ban sha'awa, da ma a ce ni ne.
Allah ko?
Sai dai an samu akasi a ɓangare na. Sai bakar wahala nake sha wallahi.
Har ga damu. Wato aboki da insha Allah. A daidai lokacin da Allah ya mallaka min Bil'atu a matsayin matata. A nan za ka ga kulawa da tarairaya. Wallahi zan sanar da kai wa'insu sirrika ma da baka sani ba.
Allah abokina.
Wallahi ko.
To da Allah ka taimaka min a sallolinka ka dinga sa na addu'a. Saboda ni abin nawa nan kullum gaɗa gaba yake.
Allah ko?
Wallahi tallahi. Azaba nake ci. Karota nake yi.
Kaga.
Kada ya je je.
Wallahi ita ce cikin waya. Kaga yar halak.
Yar halak.
Hello? To waje na haka ne.
To, amma Umma, wai inda suke nan da har yanzu a wajen suke?
Har yanzu a nan take, ba tashi ta ba, ki ce ta baki kuɗi ki kawo mu. Idan babu kuma ta gaya miki ranar da za a zo a karɓa, ni ba na son fitina.
To.
Yawwa. Sai kin dawo, Allah ya kiyaye. Ki sauri fa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An dawo?
Ba an da zaki tambaye ni ba. Wannan yari ce na ga ta yi nan tashi ta je wancan gidan da daddare ne. Me ya faru?
Ba nisa za ta yi ba, nan gidan ya hana na aike ta, magana kuɗin nan ce na tura ta.
Wannan katon wani ba ke kira shi ki tura shi Habu?
To malam, ni ina na ga Habu? Kai da ka fito daga waje ai kai zaka ce min ga Habu. Ni yanzu Habu tun da safe da ya sa kafa shi daga gidan nan ya fita, a ido na dai ban gan shi ba wallahi.
Safe bai dawo.
To me zai zo ya min?
Da kyau. Da kyau, ba ruwan ki, ki ƙyale. Ki ƙyale shi kawai. Wannan yaro in ba maganin ke abin da za a yi ma. In dai kuɗi na ne na sa aka wuce fa ne aka yi abinci. Kar ki bashi abincin.
Malam, horon yunwa? A'a, ni bana wa ƴaƴana horon yunwa. Ai shi yake sa yara ɗauke-ɗauke.
To, to, sun koshi.
A bashi ya ce ya ƙoshi yawwa, in yayi laifi a'a ya ƙoshin, in ya so sai a hukunta shi.
A ba su katifa da fulo. Eh. A'a, me hukunci ne?
Duka zan mishi.
Wai zai matuka?
Ni.
Bai doku ba. Ni zan dake shi zan edo.
A'a malam. Na san dukanka, dan Allah kai haƙuri ka bani in hukunta shi da kai. Ai ni yawa.
Shikenan. Kin bashi na ci tuburbura a unguwa a layi layi.
A'a.
Ba abin da bai yi. Lalataccen yaro. Amma Allah zai tona asirin sai na gashi.
Dan Allah malam ka daina wa ƴaƴanka irin wannan magana.
Da zaki ga labari ki bari dan ido na zan gani.
Allah ya shirya, Allah ya shirya.
In kin shirya shi ba.
Allah ya shirye shi wallahi.
Da na ka ɗauko mana abin da kina wani.
Malam.
Ha. Yau kuma da wani irin salo kika fito na ɓata rai haka? Ko menene dan Allah ki gaya min, ki daina ɓata rai. Idan kina ɓata rai na ɓaci da yake.
Me yasa kake tambaya na bayan ka fi kowa sanin me yake faruwa?
Me yake faruwa? Gaya min dan Allah, menene?
Ya muka yi da kai jiya, ba ka ce za ka zo ba?
Au, shi ne ke ɓata rai dan na ce zan zo, ki yi haƙuri. Aka samu na ɗan shiga mitin, amma dai in Allah yadda kuma ya wuce tun daga ni na zo.
Dama haka za ka ce ai, sai ka yi abu sai ka ce komai ya wuce.
To kin ga na zo miki da labari mai yawa, amma yanzu abin da yake faruwa mu shiga in kai ma Umma saƙo, daga nan sai in zo in baki labari.
Da gaske?
Ha, sosai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya. Kuna nan kalau? Ya mutan gida?
Wallahi lafiya lafiya lau. Mutu ne tana nan?
Tana ciki.
Kinga tun ɗazu Umma ne ta kiran wayanta a kashe wallahi.
To, ai kin san yanayin wutan nan ta yanzu ba tabbas ne da shi ba. Ina ga caji ne ba ta da shi. Amma tana cikin ɗaki.
Gaskiya ne, to bari in shiga ciki.
Yau wato shikenan. Sai kin fito.
Na wuni. Na wuni.
Yanzu kai ne me yake ce ba a ƙasa?
Ba komai ba.
Ba komai me?
Wallahi
Ka iya shan wannan aba? Ashe haka kai lalace mun gaba ɗaya? Kana ta manta ciwon jikina? Ashe ɗana ne ya zo ya raɓe ba garin mutane da hayaki.
Dan Allah
Yanzu abin za ka yi min kenan? Yanzu abin za ka yi min kenan?
in Allah yadda ba zan ƙara ba.
Ka dai lalace. Kawai ka lalace kawai. Ka ga kawai ka zama abin da ka zama.
Wallahi matsala aka samu yau.
Matsalar uwaka. Nace matsalar uwaka. Matsalar me? Me aka hana ka? Abinci muka hana ka koko abin sha? Ko sutura na hana ka?
Ba zan ƙara ba insha Allah, kai haƙuri.
Dace me za ka yi? Wallahi ran da na ƙara ji ko wai na ji labari an ce an ganka da taba sigari sai ka ga yadda zan maka.
Mutum banza mutum. To ka tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke Husna.
Na'am.
Me yake damun ki ne?
Wallahi ba komai.
Ya ba komai? Tun ɗazu ina sallama amma hankalin ki ya tafi wurin shiriri ta banza da tofi. Eh?
Wallahi ba haka ba ne baba.
To menene?
Wallahi ba komai, kwata-kwata ban ji ka ba ne.
Na maman naki ta.
Ta ɗan shiga ban ɗaki ne.
In ta zo ki ce ki kawo abinci.
Dan Allah dan annabi malam kai. Dan Allah dan annabi malam kai haƙuri ka daina duka. Dan Allah dan Allah dan annabi kai haƙuri ka rabu da. Dan Allah kai haƙuri malam ka ƙyale yaran nan kakka ji mishi ciwo.
Wani magana ke ne? Wannan yaro ya bata mana suna. Wannan shine zai bata mana suna. Eh, ka bata sunan gidan nan. Me muka riƙe ka da shi? Abin da zaka ji, abin da zaka ci, har sutura ina maka. Sai maka haka zaka je ka sa maka shi a yanke ta zama guntuwa. Kana yawo a cikin gari mutum banza. So kike ban shi ya lalace?
Ka daina dukan shi, kar ka ji mai ciwo shi yasa.
Ya ji mutumin banza mutumin wofi.
Dan Allah ka haƙuri.
Me zaki ban irin wannan ne? Eh, sata fa je yi. Gidan Mudi Kalata ya je zungumo kaza. Ya fito da ita. Da yawa jama'a wanda duk ya ga sai ya ce eh an tabbata an gashi da kaza. Ya je ya sayar. Za ka haɗa mu da Mudi Kalata. Gidan Mudi Kalata ne ya je zungumo kaza, ya sato kaza. Satan kaza ɗana ya
Dan Allah ka yi haƙuri malam, dan Allah ka bari. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefar fa.
Waye ga maki? Billahi da zihu wannan dai wannan ne hannun Allah wadan wannan hannun matacen hannu. Ya rube a yanke shi a je a binne shi. Ya kira babba ya yanke hannu.
To dan Allah ka yi haƙuri. Ni kaga in dai damuwar ka ne dai wannan kaza da ya ɗauka, wallahi na ɗauka a cikin kuɗin adashi na in biya kuɗin kazan nan, shikenan maganar ta wuce.
Ta wuce na kaza ta wuce, sai dai gobe kuma ya ɗauko zabo.
Ba zai yi ba.
Ya za ki ce ba zai yi ba? Ai dai kina biya kin daure mishi gindi ya je ta yi kenan.
Ba haka ba ne, wannan tsangwamar da doke-doken malam ba zai sa ya daina ba dan Allah.
Ba zai sa daina ba. To ya shikenan.
Addu'a za mu yi.
A to ke bari ga miki wata magana. In za ki neman kuɗi kika yi addu'a sai kuma ki je ki nema. Ba ka addu'a za ki kwanta ba. Shi ma yaro dan neman ka bashi kashi tuko. Sannan ka je ka yi addu'a Allah ya biya maka. Amma ki ce wai addu'a kaman wannan wannan.
Da ke shi kai haƙuri malam.
Allah ta ce mutum banza mutum wofi. Katon wofi kana yawo a gari.
Ka gani ko? Ka gani ko? Wallahi ka kiyayi kanka. Na rantse da Allah wata ran sai ya ji ya ta.
Ni zan fita. Eh, zan fita.
To, za ka fita?
Eh, sai na dawo.
Malam, na ce ba.
Sai na dawo kenan.
Eh malam, dama ina so in gaya ma wata magana.
Wani abu ne faru?
Dama Sadi ne ya ce in gaya ma ya gama haɗa kayan lefansa.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuwa.
Ya yi ƙoƙari.
To alhamdulillah, na ji daɗi matuƙa. Yanzu abin da ya kamata, zan yi ƙoƙari in samu kawo magaji don a samu a kai kayan nan da wuri ko?
Gaskiya a kai da gaggawa.
Yawwa.
Don kaga zumuɗin da yake kuwa?
Ja'iri.
To na ce na sauke abinci kuma za ka tafi.
A'a, wannan ba damuwa. Eh, ba damuwa. Sai na dawo.
To shi kenan, Allah kiyaye.
Amu amu.
Allah kiyaye.
Baba, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Kin gama maza ki kawo na sauke abinci da
To. Wallahi ban san inda zan sa kaina ba saboda murna.
Allah ko matata.
Wallahi mijina.
Saura wata nawa ma kika ce?
Wata 2.
To kin gani shi yasa na ce miki ki riƙa yin haƙuri. Yanzu da muka yi haƙuri ba gashi ba. Duk wani abu sai da na samu na kammala gashi an saka yin sauran wata 2 kacal.
Haka ne, amma duk da haka gani nake watannin nan sun mun yawa kamar na jawo shi ya dawo kwanaki.
A'a karki sauri. Yanzu sai da muka gama soyayyar mu shekara da shekaru, yanzu Allah ya tabbatar mana da abu sai ɗan nan da wata 2, kuma sai ki ce ki jawo shi a hankali kamar gobe ne sai ki ga wata 2 ta yi.
Kuma haka ne, Allah ya nuna mana.
Amin matata. Yawa, in za a yi auren mu kin ga za a yi reception. Irga mana.
To, ɗaya.
Za a yi dina.
Biyu.
Ai, na yaran mu ma za a Hausa ne.
Kai. Mijina yayi yawa.
Kaya, masha Allah.
Gaskiya sun yi kyau.
Wato yaron nan ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba fa.
London ne ko Dubai mama?
To kuma wannan ko ma dai a nan gida aka yi su, ai yayi iyayen shi yayi ƙoƙari. Masha Allah. Na gani.
Sheraton. Mama, kyan wannan atamfa a bana ɗinka fitet.
Kamar yaya?
Eh, kin san akwai wani ɗinki da ake yanzu na atamfa. A ɗan ban wannan na ɗan rage asara.
Kai ku banda sakarci irin naka kana ɗa namiji ina kai ina karɓa atamfa. Me za ka yi da ita? Hada wani ka rage? Bashi kake bin su?
Ya
Dala ajiye. Kai baka ba ma ka da hankali wallahi. Ka taya ni mu ga kaya mu mayar mu rufe ala sanya alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kai ma ka ga yanda ake yi ko wata ran kaya aka buɗe malam muke gani.
Yaya, kayan aka buɗe? To, iko Allah. Wannan me yake nan?
Sannu da zuwa.
Sannu.
No.
Taya ne yake muna ganin kaya malam.
Wai wannan ta da kai dakudawa me yayi dalili?
Ka ajiye kayan nan ka gani? Da kai nake magana Habu. Tashi ka fita, ai ka gani iya ganin ka dai.
Wai me ke faɗa ne?
Wai a bashi atamfa. Ka ji?
Da kan ya fita ba kya gaya mu? In tattaka shi a nan gurin?
Malam me yasa kake wa yaron nan haka? Nan ne. Yau fa idan Bil'atu ta bar gidan nan ba kada wani magaji a gidan nan sai Habu.
Eh. Ba ni da wani ɗa sai Habu. Ko?
Ba magajin ka ba ne?
Na ku ban muke aikin banza aikin wuri. Wallahi wannan yaro kina saka masa ido.
To ka duba kayan dan na ga jiya dama baka gani ba.
Me zan gani? Ai wannan halin zamanin da ake ciki aka ga aka yi wannan ai sai dai a gode wa Allah.
A'a. Malam yaron nan ai ko dan a jinjina mishi a ga kayan nan tsakani da Allah.
Kaya yayi kyau.
Wallahi yayi ƙoƙari.
Ba kai ne.
Kai.
Ke kin ji. Kin ji wai kayan arziki.
Gaskiya ya yi ƙoƙari. Sai dai fatan mu Allah ya sa a yi da mu.
Majalatu kenan amin.
Kai wannan a baka?
Gaskiya Sadi ya yi ƙoƙari. Ban taɓa tunani zai haɗa irin wa'innan kayan ba haka.
Ra'isa kenan. Haba, ke ma kin san ai dole Sadi yayi ƙoƙari. In bai ƙoƙari a kaina ba akan wa zai? Kin san fa irin san da yake min.
Tabbas na san zai yi fiye da haka saboda yadda yake ƙaunar ki kuma ke ma kike ƙaunar shi. Kai. Ah! Wato ki sha ƙanshi
Wallahi kayan yayi.
Amma albishirin ki. Kin san tun jiya nake so na ga kayan nan, amma na gagara gani saboda su mama na.
Kunya. A ke sai da ɗan kunyan nan ke ma kin sani. Ga wannan ma ba mu buɗe ba. Kai jama'a.
To.
Wai.
Wannan ma akwai kaya?
A.
Kina gani gashi nan? Wayyo Allah.
Wannan ma akwai kaya.
Kina so ki buɗe ne?
Empty aka kawo mu jiya. Na ce empty aka kawo.
Wayyo Allah na.
Ba haka ba ne.
Kai.
A wannan ba sai kin ga ba sai kin buɗe shi ba.
Na gaji.
Wannan ma sai ki sa.
Ya aka yi? Me yake faruwa?
Jakar wata mata aure ce na fizge ta, na fita a guje ban tsaya ba sai a nan.
Eh, gaskiya ne.
Kuma a yanayin yadda na ji nauyin jakar, ina tunanin akwai abubuwa na alfanu a ciki duba dai.
Ɗan ƙarami da aikin manya kenan. Kai, ka ga abin da yake ciki kuwa? Wata waya ce nan fa nake gaya maka. Ga kuma wasu kuɗaɗe a ciki.
Kuɗin ya kai nawa?
2,000 ne da wani abu. Amma ka san ya za a yi?
Ka ji ko?
Gaskiya shi yasa kake burge ni sosai.
Na gode.
Ka san ya za a yanzu?
A'a.
Yanzu ka karɓi wannan 1,000. Wannan wayar kuma da yamma in na ci kanta, ya so sai in figa ma wani abu daga ciki.
Ba komai, ai duk yadda kai daidai ne.
Wannan jaka kuma kawai ka je ka wulla ta kango. Ka gane ai.
Akwai abar a aljihunka?
Abu kenan, ka san ai ba a rasa nono a riga. In babu a ƙwarya akwai a jikin saniya. Dole za a same ta. Ok, akwai leta a jikinka ne?
Ba laifi.
Kai, ƙarya kake, ina so in sanar da kai ka rabu da hanyar Bil'atu, Bil'atu mata aure ce.
Ƙarya kake ka raba ni da masoyiya ta Bil'atu. Saboda haka wallahi tallahi sai dai kashe na nan.
Ni kake faɗawa haka?
Eh, na faɗa maka.
To bari ni kashe ka idan na so sai in ga ta tsiyan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A haba gimbiyar mata, na ga kina jaman aji sai yanzu kika ga dama fitowa.
Haba Yarima, ai baka cancanci jan aji daga wajen Gimbiya ba. Kawai dai na tsaya ne na karasa aiki.
Aiki? To kowane irin aiki ne a mun kuɗinsa sai in biya, kin ga kin daina yin aiki ke.
Aikin gida ne fa.
Kai, amma gaskiya jiya kin yi kyau sosai.
Kyau kuma? A hakan?
Ehen, ni kuwa na ga kyau don wallahi da na.
Me haka? A'a, lafiya? Me yake damunka? Me ya faru?
Eh eh?
Me ya faru?
Eh eh?
Me ya faru?
Babu kuma, babu kuma.
Babu komai amma na ga fuskanka gaba ɗaya ya canja, yanayinka ya sauya.
Kin gane? Kin ga babana ne ya aiken. To da ya aiken shi ne na ce bari in ɗan biyo ta wajen ki, kuma yanzu gashi gaba ɗaya ma yanzu jira na yake. Saboda haka bari in je kawai, in ya so kawai na dawo zuwa anjima. Ya, eh, sai anjima.
Za ka dawo?
Sadi. Sadi. Sadi.
Sadi.
Ya haka yi?
Wai tunanin me kake ne wajen so uku na kira ka da kyar ka ansa?
Allah ba wani tunani ba ne, ina zaune ne ko ina ta tunanin ya za a ɓuɓɓullo ma bikina da Bil'atu. Shi ne tafi dogon tunani ka gani a sha ka zuwa ban sani ba.
Wallahi ka ban dariya. To ya za mu je wajen Sa'idin?
Eh to ya kamata mu je wajen Sadin, kaga da kanan ma sai mu ci gaba da tsatsara yadda za a yi bikin.
Abubuwan za su yi ba. Mu wuce kawai.
Ka gani a nan na bar carbi na ma.
Bayan tunani ya carbi? Wannan wani irin dogon tunani ne?
Mutumin da zai aure ai dole sai da lissafi.
Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna Tudun Bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an sa mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatu.